Ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, William Saliba, ya bayyana cewa a wannan shekarar za su yi ƙoƙarin ganin cewar sun lashe komai, ma'ana dukkanin gasar da za su fafata za su yi ƙoƙarin ganin cewar sun tafi da wannan gasar a kakar wasa ta bana. Saliba ya bayyana haka ne a yayin da yake tattaunawa da wato Arsenal Fans TV, inda baya ga haka kuma aka masa tambaya cewar yaushe ne zai sabunta kwantiragin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Dan wasan ya ce insha Allah nan ba da jimawa ba zai sabunta kwantiragin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wanda wannan ya kawo ƙarshen raɗe-raɗi da ake cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta zo domin ɗaukar ɗan wasa, ko kuma ɗan wasan yana sha'awar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Babban burin ɗan wasa William Saliba a cewar wasu rahotanni shine ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma dai wannan batu da ɗan wasan yayi yake nufin ko kuma yake kawo ƙarshen wani nan raɗe-raɗin da ake ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta kawo cappa domin tafiya da ɗan wasa William Saliba. Arsenal dai tana ta ƙoƙari domin ganin cewar ta yi shiri mai kyau na ganin cewa ta lashe gasa a wannan kakar. Ga zuwa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kawo kusan 'yan wasanni shida a ƙungiyarta, wanda ya haɗar da ɗan wasa Victor Gyökeres da kuma ɗan wasa Noni Madueke, ɗan wasa Christian Mosquera da kuma ɗan wasa Christian Norgaard, har da ɗan wasa wato Martin Zubimendi da sauran 'yan wasanni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kawo irin su mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga. Shin da irin wannan 'yan wasannin da kuma shirin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take yi da matasan 'yan wasa da take horowa da su, kuna ganin za ta iya lashe komai ɗin kamar yadda ɗan wasa William Saliba ya bayyana?